Babu wanda ya isa ya yaye wannan bala'i sai kai Allah. Allah, muna roƙonka, Allah kaye mana shi, domin Allah subhanahu wataala na cewa: "Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard, a ilahum Allah." Ba wani sai Allah subhanahu wataala. Allah shine kadai zai yaye mana wannan tashin hankali. Muna roƙon Allah da hikimarka da rahamarka da jin kanka, Allah ka mana sauƙi a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Kuma alhamdulillah, muna ta ganin sauƙi. Yau gashin mun waye gari a cikin farin ciki, ga ruwan sama tun jiya ake yin shi, har yanzu ana yi. To babu wanda ke sabkar da wannan ruwa daga sama sai Allah, kuma Allah shi ke da wannan iko. Muna godiya gare ka Allah, muna godiya gare ka Allah. Allah ka sa wannan damina tamu, Allah shi mata albarka. Jama'a, bayan wannan, ya zama wajibi ne gare mu gabaki ɗaya mu tuna dalilin da Allah subhanahu wata'ala sai halicce mu. Allah madaukin sarki ya halicce mu ne kawai don bauta mashi, kamar yadda Allah girma ke faɗi a cikin littafinsa, yana cewa: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce bai halicci aljannu ba, waɗanda mu ba mu iya ganin su, Allah shi ya san su kuma shi yake tare da su. Wal insa, da mu mutane da muke ta ainihin wato ainihin shige hite, muna ta yawo a doron duniya, muna ta abubuwan da muka ga dama, sai Allah ya ce bai halicce mu ba a wannan duniya illa liya'buduhu, sai kawai da mu bauta mashi. Sauran duk ayyukan da za mu harkoki ne na rayuwa, mu je mu ci abinci, amma hadaf ɗin da Allah ya sa ya halicce mu a wannan duniya, Allah ya halicce mu ne kawai domin mu bauta mashi. Saboda haka, bayan Allah, kada mu manta da bauta Allah. Bayan Allah, kada mu yarda duniya ta rinjaye mu, mu manta da Allah subhanahu wata'ala, dalilin da yasa ya halicce mu. Saboda haka muna kira ga bayan Allah a yi ƙoƙari kada a bar ibadan nan. Duk da yake alhamdulillahi, wallahi ina gaya muku, a duk duniya ga baki ɗaya zaman da ake yanzu, babu ƙasa wadda ake ibada hito na hito sosai wallahi irin Najeriya. Kuma Najeriya, kuma Najeriya ta Arewa. A wannan ƙasar ce za ka ga bayan Allah ko da yaushe duk ayyukan da ake, to za ka ga mutane ba su manta da yin sallah cikin lokacinta ba. Za ka ga mutane suna ƙoƙari su yi azumin taɗawwa'i. Za ka ga mutane suna ƙoƙari su yi sadakoki. Za ka ga mutane suna ƙoƙari su yi ibadoji kala-kala. Saboda haka, bayan Allah, kada mu manta da irin wannan ibada. Bayan wannan, jama'a, akwai wani babban al'amari wanda ya kamata hankalinmu ya dawo a kan shi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Buniyal islami ala khamsin." Sai ya ce: "Shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqami sala, wa ita'i zaka, wa sawmi Ramadan, wa hajji baitillahi man istata'a ilaihi sabila."